الحمد لله الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءكو قوة رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1400 da na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa ta Barakallahu nan bayan gidan Mandinawa a wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da karatu cikin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allah gafarta malam. Don Allah, menene hukuncin matar da mijinta ya sanya mishi ya sanya ta haihu, mijinta ya sanya ma yaron suna, sai ta ce wallahi bai isa ba. Don haka sai ta canza mai wani sunan, kuma sunan da ya sanya ma yaron ba suna ba ne mai muni, amma ta canza
Ya aka speaker ba ta yi. Tambayan ka gama karanta? Mai tambaya tana tambaya, miji ne ya sa wa ɗansa suna, sai matar ta miƙe ta ce mijin bai isa ba. So amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na aure, za ku ga cewa kaso 80 cikin 100 idan an yi aure mazan sun girma matan. Kaso 15 ne ake samu ku ga an yi aure da namiji da mace shekarunsu ɗaya. Ita ce bai isa ba. Abin da ya kamata a yi, a ba shi shawara, a nuna mai cewa wannan sunan farko da kasa ka san ma'anarsa kuwa, a tambayi malamai, a yi kaza har a kauce ma wannan matsalar. Wani lokaci abu haƙƙinka ne in za ka karɓa, bai buƙatar sai ka ɓata su gaba ɗaya ya ɗauki wani mataki. Wallahi ba za ta yi miƙa ta ce ma ogan bai isa ba, saboda ta san za a iya kore ta, koranta aikin, ta san za ta iya rasa albashi, ta san za a iya mai ba dole ba ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Saboda haka shi wannan mijin a tunatar da shi wannan auren ko wannan sunan da ije isa, wannan ba suna ba ne. Kuma ku fahimci suna mai kyau yana fara tasiri akan mutum. Ba laifi ba ne in ya sa sunan, ta ba da shawara ya canza, ya ƙi canza, ba za a bar yaro da mugun suna bai taso. Amma ba sai ta tsaya suna ta ja'in ja ta ce bai isa ba, wallahi ƙarya kake yi, daga nan ta zo ta haifar wa da kanta matsala. Allah ya sa mu dace, mu je gaba.
Shayarwa har sai ta yaye yaron, in sun rabu da mijin nata, ya za ta yi ta cika iddata?
A mace ce ba ta ganin jini saboda tana shayarwa. Shi yasa ai muka ce muku matakan da shari'ar musulunci ta sa da ana bin su hatta wajen sakin kafin a yi da wuya ake, tunda yanzu ta san sababin ɗaukewar jinin shine shayarwa ko, to ta jira sai ta gama shayarwa, jini in ya dawo sannan sai ta yi idda. Amma muka ce wacce jini ya ɗauke bata san dalilin da ya faru ba, jini ya ɗauke, to ita za ta yi idda da shekara 1 ne. Allah ya sa mu dace. Mu je. Da ta zo ta kai kotu da niyyar amma dawo mai da sadakin shi. Kuma akwai abin da na fito na faɗa mata ƙarara, wanda in ba dan ababin amana da karatu ba bai kamata in faɗa ba, na fito na faɗa mata ƙarara. So amma sai ta kasa maintaining ɗin wannan. Wannan yasa daga baya duk yadda turawa sun fi fuskantar matsalar lalacewa sama da 'yan mata. Kuna ganewa? Saboda so da yawa mace kai wata ba ma wai a sake ta ba fa, mijin mutuwa zai yi, tunda sun san mutuwa ai ba a hannun ta yake ba. Zaɓin mace ne tana zaune tare da mijinta lami lafiya, kawai Allah ya kashe shi.
Ai ba zaɓinta ba ne ai. To wata ma fa mijin mutuwa zai yi, ta dawo gida sai ka ga iyayen ba ta ita suke yi ba. Dole ta san yadda za ta yi ta fita daga garin, bari ta je ce wani abu don ta kare mutunci. Wanda tsakaninsu da Allah suke so su dinga taimakon matan, tunda manzon Allah ya ce as-sa'i alal almilati, mutumin da zai tashi yana ƙoƙarin ɗaukar ɗawainiyar matar da mijinta ya rasu ya bari, kasa'i ko kal mujahidi fi sabilillahi. Haka manzo Allah ya ce daidai yake da wanda Allah ake musu, ba akwai dalilin da yasa ake musu. Ɗaya kenan. Ko kuma a samu mazan da ba na kirki ba, za su yi wa mace abu, amma kafin su sai su ce sai sun saka condition, sai ta yadda da kaza, sai ta amintu da kaza, sai ta amintu da kaza. To mafi yawanci yanzu wayanda suke wannan ɓangaren abu biyu suke amfani da shi. Abu na farko, sukan yi amfani da wato yau da gobe na ya mace. Me nake nufi da yau da gobe na ya mace? Hali irin wannan na ko oho da iyaye suke da yarsu, su yi mai su banza da ita, abinda bai kamata ta tashi ta yi ba da kanta su ce sai ta tashi ta yi, sai a zo su yi. A wannan shine abin da ta roƙa a gurina, ta ce min dan girman Allah tana roƙona in na samu dama in karanta ma iyayensu irin wannan halin da suke ciki a matsayinsu na 'ya'ya mata. Kuma ita na san daga cikin da na rantse muku da Allah sai da na samu kyasa-kyasai irin wannan. Akwai waɗanda sai da suka kai matakin da wani in mace aure ya riga ya samu matsala ta dawo, ta yi haƙuri a ɗauke shi a matsayin kaddara da kuma jarrabawa. Duk abin da za a yi na tsara mutuncinta yadda ake yi kafin ta bar gida. Wani lokaci akwai yadda ake treating. Wani lokaci kuna rayuwa tare da mutane, wasu ma hassada suke muku amma ba ku sani ba. Tunda yanzu lalacewa ta shiga shigar da wallahi kuna iya rayuwa da mutum uwar kuɗi uban kuɗi, amma yana ma hassada. Ana yi ko ba yi? To ku kuma galibi ba ma wai ‘yan uwa ba, ƙawaye sai su zo su danna ku cikin bala'i, sai kun shiga bala'i sannan sai ku gane cewa ai wance ta kai ku tabaro. Ranan nan nake faɗa mu wasu muna tare da mota, na ce akwai wata marainiya ce, wani ya kalli Allah ya duba maraicinta ya aure ta. Yana aurenta a shekarar da ya aure ta ya biya mata aikin hajji suka tafi. Ni ya ba amanar ta, yake ga ta nan, in tana da matsala a Makka ko Madina ni take nema. To yana da wasu mata guda biyu, ita ce ta uku. Tun daga ran da aka ɗaura auren, daga ranar ya gane cewa ya kuskure, saboda daga gidansu an sa cewa za a kawo ta a matsayin amarya, ba a buƙatar ƙawayenta su kwana. Ita kuma ta ce ta rantse da Allah ba wanda ya isa sai ƙawayen sun kwana. Da aka ce ƙawayen ba za su kwana ba, an zo ɗaukan amarya, yaya za a yi, ya za a yi, ashe ta gudu. Haka yan ɗauko amarya suka san yadda za aka samu wata, aka sa mata hijabi, aka danno ta a mota, aka rugo da gudu a matsayin an ɗauko amarya. Ana ta neman ta ba a ganta ba sai can wajen 12 da wajen rabi na dare sannan aka gano ga inda zo su kwana. Ya ce min tun daga ran da a ran da aka yi wannan, ya ce min daga ranar ya gane cewa wallahi ya kuskure. Hatta wanda yake babba a gidansu, wanda shi ke sawa a yi ko ya sa a bari, an yi magana a ranar ta ce ita ga abin da take so. Ba ta san cewa hassada suke mata ba, suka zo suka yi ta zige ta. Suka zo suka yi ta zige ta. Da suka zo suka yi ta ziga ta, Ni ɗin nan saboda sanin matsalolin da ke faruwa da daddare, in wani abu ya taso mijin zai kira ni min magana, sai mu kai awa 2 ta waya ina ba ta shawaran ki kaza kake kaza, ki bar kaza. Eh, ta ki yadda, ta zo ta matsa, ta yi ta ɗauko rashin mutunci, rashin mutunci iri-iri. Yau ta ɗauko wannan rashin mutuncin, gobe ta ɗauko wannan rashin mutuncin. Wani lokaci shiga za ta zo ta yi ta fita da shigar. Na rantse da Allah in kuka ganta ba za ku ɗauka matar aure ba ce. Haka ta zo ana zaune, wai sai ta, saboda ta samu kuɗin banza, sai ta gayyato ƙawaye wai ta haɗa birthday, ko ba lokacin birthday ba ne. Shikenan abu ya kai har zuwa ga saki. Saboda haka ana sakinta, ran da mijin ya sake ta, wayannan ƙawayen da ‘yan uwanta suka zo suka zuga ta cewa ai bai ma kamata ba da ita da kayan a bari su kwana a gidan ba. Mijin ya fita, kafin ya je ya dawo suka turo dogon mota ta kwashe kaya. Shikenan. To sai da aka kwashe kaya aka samu tabbacin auren ya mutu. To sai daga baya wallahi sai ta gane cewa ashe har wasu daga cikin ‘yan uwanta da suka fito uba ɗaya, ashe lokacin da take zaune a gidan suke ziga ta, ashe hassada suke mata. Na rantse da Allah, daga baya har abincin siyarwa sai da ta koma.
بالزيادة وتكون حيضا على قول. وهنا لابد للمرأة أن تراجع الطبيب حتى تتأكد أن اللولب في مكانه الصحيح، وأن الدم ناشئ من قعر الرحم لا با. ومن الأسباب أيضا الاضطرابات النفسية التي تعتري المرأة مثل وقت الامتحانات أو الخلافات الزوجية، فهذه قد تسبب
A jini. Domin fara tattaunawa akan ainihin wato na ɗaya shine at-tawari'u alal haidi, wato abin da yake bujurowa ga mace akan jinin al'ada bubba da ya faru daga ya mace. To shine malam sai ya ce wa min hadhihi al-asbab, daga cikin waɗannan sababba din, ka an tasta'mila al-mar'atu mani al-hamli, kaman mace ke amfani da abin da yake ɗaukar ciki. An gane? Abin da ke hana ɗaukar ciki ɗin nan shine suke ce masa laulabul da Larabci, da Turanci shine intrauterine. Ce tana jinin al'ada kwana 5 da ke hana ɗaukar ciki ko allura ko da aka sai ya zamanto a haida ne akan. Sai ya ce wa huna labudda lil mar'ati an turaji at-tabiba. A nan wajen babu makawa mace dole ta koma wajen likita hatta ta ta'akkada, har sai ta tabbata mahaifa lafiya ko kuma jijiya auna zifin ko wani kwararar jini. Kuna ganewa? Idan irin wannan ya faru, to mace sai ta yi ƙoƙarin komawa zuwa ga likita. In abin da aka sa mata yana nan daga inda yake ba matsala ya samu ba, to sai likita zai iya gane cewa wannan jinin yana da alaƙa da mahaifa, jinin al'ada ne ko ba jinin al'ada ba ne. Wa min al-asbab aidan, yana daga cikin wani lokaci abin da ke kawo rikicewar jini, al-ittirabatun nafsiyya allati ta'tari al-mar'atu misl waqt al-imtihanati. Idan an ce al-ittirabatun nafsiyya shine abin da zai saka ran mace a wani yanayi. To idan mace ta shiga wani yanayi, an gane, to shine sai malam ya kawo misl waqt al-imtihanati, kaman a ce mace jinin al'ada ya zo mata, sana daidai lokacin an kafa timetable a makaranta cewa za a fara jarrabawa. Jarrabawa akwai daɗi ko akwai tashin hankali? To da maki kaɗan yanzu nan sai kayar da mace, sai ya ja mata repeating a makaranta. Haka ne?
Yasa wasu da an ce an kafa timetable ko bacci ma sun daina yi saboda gudun kari over ko. To in aka samu irin wannan wajen hankali ya tashi ko wani abu makamancin wannan, to wannan yana iya sabbaba jinin al'ada ya ƙaru. In tana kwana 5 yana iya ƙaruwa kai kwana 8 ko wani abu makamancin wannan. An gane? Au ta'akhkhurahu, wannan shine abin da malam yake magana akan irin waɗannan ababa. To irin wannan idan ya faru sai ku koma waccan ka'idar. Idan shahariya wata kenan, in ya ƙaru ba zai ɗauki irin wancan yanayin ba, sai ta ɗauke shi a matsayin wannan jini ne na wata matsala, ba shi da alaƙa da jinin al'ada. Ko kuna ganewa? To shikenan, yanzu mun ji abu na ɗaya.
من أسباب عدم انتظام الحيض أو زيادة كميته في بعض الأحيان، لذلك فإن الكثيرات من النساء تصبح عادتهن متغيرة بعد استخدام هذا المانع، وبعضهن يصبحن متحيرات في أمرهن لاستمرار الدم لفترة طويلة دون انقطاع. وفيما يلي بعض الأحكام. بعد تركيب اللولب بساعات قد ترى بعض النساء مشاحات من الدم، وهذه دماء استحاضة وليست دم الحيض، إلا إذا كان تركيب اللولب في آخر.
To shine sai malam yake cewa ba'adul ahkami, sashen wasu hukunce hukunce allati ta ta'allaqu bil lawlabi, shine mani'ul hamli, abin da yake hana ɗaukar ciki. Malam ya ce innal lawlaba, wannan abin da yake hana ɗaukar ciki, min asbabi adamin tizamil haidi. Yasa wani ya ce da ana cewa family planning haramun ne, amma yanzu wasu suna ganin yin family planning ma jihadi ne, jihadi ne sai an yi shi. To gaskiyar magana za ku ga cewa in an samu likitoci na Allah, in mace ta ji suna ba ta shawara cewa ta ba a hankali. Kun ga akwai abin da ake sawa a jiki, sannan akwai allura. Sannan suna faɗa cewa yin allurar ya fi illa, yin allurar ya fi illa. To sai ta zo ta same ni ta ce ya za a yi, na ce wallahi ni ma ban san yadda za a yi wani. Wallahi na ce mata wallahi sai dai in ce miki allazina ila asabatuhum musibatu a li'anna lidalika, saboda qita'i, saboda akan samu lokaci mai tsawo jinin ya ki daukewa, ko kuma ya zaman ba ta da tabbas, kowane lokaci jini na iya zuwa, kowane lokaci yana iya daukewa. Wa hadhihi dima'u istihadatu yana zuwa, walaysa damu haidin, jini ne na ciwo ba jinin al'ada ba ne, illa idza kana tarkibu hadha al-lawlab, sai idan abin da aka sa wanda ke hana ɗaukar ciki ya zamanto fi akhir ayyamil haidi, a ƙarshen kwanaki na al'ada ne, ai qablan intihaihi, kina jinin al'ada kafin jinin ya ɗauke biyawmin aw yawmaini, da kwana ɗaya ko kwana biyu, sai mace sai ta je sai aka sa mata wannan abu, fa yakunu damu, sai jinin ya kasance imtidadan li haidatiha as-sabiqi. Mace ce saura kwana 2 ta gama jinin al'ada, sai ta je aka sa mata abin da ke hana ɗaukar ciki. To in al'adan kwana 5 take yi a asali ya ɗauke, da ta je aka sa mata wannan abin sai jinin ya ƙaru sai kai kwana 8. To yanzu wannan jinin ba za a ce jinin ciwo ba ne, jini ne nawa? Jini ne na al'ada. Amma mace ta je ta sa wannan abin sai jini ya ɓalle mata ba lokacin zuwan jini ba, to ba jini ba ne na ainihin wato ba jini ba ne na al'ada, jini ne na ainihin wato ce. Wannan shine abin da malam ya faɗa matakin farko. To shine sai ce
Na'am.
Ba da fi awwal haidi.
نعم، في أول الحيض بعد التركيب إذا تمادى بها الدم فإنها تعمل بالتمييز، فإن.